Shugabannin al'ummomi da dangin mutanen da aka sace a wasu garuruwa na jihar Zamfara suka ce sai da suka biya kuɗin fansa aka sako dangin nasu, saɓanin ikirarin da gwamnatin ƙasar ta yi cewa ba wani wanda aka ba wani abu don fitar da waɗannan mutane. Hasali ma dai wasu mutanen garuruwan yankin Ƙauran Namoda a jihar ta Zamfara sun ce sai da aka biya 'yan bindiga kuɗin fansa naira miliyan 2 akan kowane daga cikin mutanen da aka sako kafin a sako mutanen nasu. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Ɗaya daga cikin 'yan uwan wasu mutane 10 da 'yan bindigan suka sace daga garin Kuryar Madaro, wanda bayan so a faɗi sunansa, ya ce ba wai ba inke sai da suka biya kuɗin fansa kafin a sako 'yan uwan nasu.
Ni na rubuta sunayen mutum 10 waɗanda aka biya kuɗinsu, wanda kowace leda an sa kuɗi miliyan 2 da sunan wanda adda kuɗin, aka ɗaure aka sa ga buhu. Sannan aka jera sunayensu wuri ɗaya a takarda ɗaya aka ba da.
To kuma ya aka kuka tabbatar kuɗin nan sun isa ga su waɗanda suka bayar da fansar mutanen?
A kuɗi sun isa, dan ɗaya daga cikin waɗanda aka kai kuɗin nasu su aka kira aka ba wannan jerin sunayen su karantu. Suka karanta sunayen mutum 10 nan aka fidda su gefe, sannan aka ɗauko buhun nan aka kwance, sai a ɗauko leda ɗaya. Idan an buɗe ta a ga sunan waye ne, idan an ga sunan shi sai a ƙirga kuɗin a ga sun cika, sai a tantance shi.
To ya aka kuka samu waɗannan kuɗaɗe da kuka bayar aka fanshi waɗannan yara?
To, ‘yan uwa da abokan arziki da kuma wasu kadarori su ne aka hahaɗa aka gaya za a yi domin a ceto rayukansu. Ko yaushe yaran idan sun kira suna gayin don Allah a kawo kuɗi. Rayuwa suna cikin matsala, cikin ruwa suke, lokacin damana ne ruwa ake yi.
Shi kuwa wani wakilin al'umma ya ce adadin mutanen da aka biya kuɗin fansa aka sako ya wuce 10.
Sunana Honorable Yusuf Lawali Magaji, Sardaunan Kyambarawa, kansila mai wakiltar Kyambarawa Ward, Ƙauran Namoda Local Government. Duk ko ina bandi sun shiga sun ɗauki mutane sama ga mutum 40 Kyambarawa, sama ga mutum 40 Maguru, sama ga mutum sha wani abu a nan gidan Gaddawa. Daga cikinsu akwai wanda sun ka mutu can, akwai kuma wanda an karɓo da rayuwarsu.
To sai da aka biya kuɗin fansa aka karɓo su ko kuwa?
Sai da an ka biya kuɗin fansa. Farko a nan Kyambarawa sai da an kai kuɗin mutum tara, Maguru aka kai kuɗin mutum biyar, naira miliyan 2 biyu an ka bayar. Bayan an kai wa'annan kuɗi sun ka ce za su kai da su ranar ba, ba su ba kai da su ba. Ranar Alhamis sai ga kwamitin sasanci ya je cikin daji ya an su kawai suna zuwa nan garuruwan mu sai sun kai ta hannu ga su cikin mota kwamitin sasanci suka wuce da su Abuja.
Kansilan ya ce tilasci ne yasa suka biya kuɗin fansan.
Dole mu tsorata kasancewa a Ƙauran Namoda akwai wata ward da ake kira Banga, mutum 35 zuwa da takwas haka an ka yanke su aka kashe su, da an ka ɗauke su kuma duk da an kai kuɗin su na fansa namiji guda ɗaya dawo.
Dangane da wannan batu dai mun yi ƙoƙarin tuntuɓar ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, amma haƙar ƙoƙarin namu bata cimma ruwa ba har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Abdulsalam Ibrahim Ahmed.